Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai nemo duk wani posting ɗin da ya taɓa yi a duniya da kuma duk wani story da ka taɓa ɗorawa a kan Facebook ɗinka. So kai tsaye za mu nuna maka inda za ka shiga ka je ka same su, duba da ba kowa ne ya san inda zai je ya samu wa'annan story ɗin ba. Haka zalika wasu ma na ɗaukan cewa da zaran ka ɗora story akan Facebook ɗinka, bayan 24 hours kawai idan ya sauka ya tafi ne kamar na WhatsApp. So mutane da dama ba su san cewar akwai inda za ka iya shiga ka je ka kalli wa'annan story ɗin da kuma posting ɗin da ka taɓa yi a gaba ɗaya lokuta da ka ɗauka da Facebook ɗinka ba. So amma kafin mu wuce mu je mu fara wannan bidiyon kai tsaye, ina tunatarwa in baka danna mun subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kai tsaye a fara bidiyon. Ok, da fari za ka fara zuwa ne ka nemo Facebook ɗinka ka buɗe shi kamar haka. So kana buɗe Facebook ɗinka kamar haka, daga can sama za ka kalli inda aka ɗan yi layi-layi guda uku, so sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai sai ka gangara a hankali. Bayan ka sauko daga nan ƙasa, za ka kalli inda aka rubuta setting and privacy, sai ka danna a kai. Ok, kana dannawa daga can sama za ka kalli alamun settings ya bayyana, sai ka danna akan settings. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskar, sai ka gangara a hankali. Kana gangarawa kaɗan kaɗan, kana gangarawa, da zaran ka zo nan gurin inda aka rubuta activity log ɗinnan, kai sai ka danna a kai. So bayan ka danna a kansa, daga nan za ka kalli inda aka rubuta manage your post, sai ka danna a kai. So kana dannawa zai buɗe maka wannan shafi kamar yadda kuke gani. So bayan ya buɗe maka wannan shafi, a nan ne za ka kalli duk wani posting ɗin da ka taɓa yi. Ga su nan, wa'annan duka posting ne wa'anda na daɗe da yi. Idan za ku duba za ku ga cewa wannan na yi posting ɗin ne tun 2020. So idan na ci gaba da gangarawa za ku ga cewa wa'annan kuma tun 2019 da dai sauransu. So yanzu kai tsaye idan kana son ka buɗe wannan posting ɗin, daga nan za ka kalli inda aka ɗan yi ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai kamar haka, zai buɗe maka nan ƙasa inda aka rubuta views, sai ka danna akan view. So bayan ka danna akan view, za ku kalli cewar ga wannan posting ɗin, ga su nan hotuna ne da na yi posting. So za ku ga cewar ga su nan guda aƙalla guda biyar. So wa'annan su ne posting ɗin da na yi. So kai tsaye bayan ka gama kallon wa'annan, kana so kuma za ka ƙara gangarawa ka je ka kalli wasu da dai sauransu. Gaba ɗaya posting ɗin da ka taɓa yi za ka gan shi ne a nan ba tare da ɓata lokaci ba. So yanzu bari mu je mu nuna muku inda za ku je ku kalli story ɗin da kuka taɓa ɗorawa kuma. So har yanzu dai a cikin wannan pejin ɗin, daga can sama idan ka kula za ka inda aka rubuta archive, sai ka danna a kai. So bayan ka danna a kai kamar haka, kai sai za ka kalli zai buɗe maka wannan shafi. So bayan ya buɗe maka wannan shafi, daga can sama za ka kalli inda aka rubuta story archive. So kai sai ka ƙara dannawa a kai. Kana dannawa a kansa kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba, zai buɗo maka story ɗin da kai ta ɗoɗɗorawa. Kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne story ɗin da na yi ta ɗoɗɗorawa. Wasu sun fi shekara ɗaya, wasu kuma sun fi shekara 2, wasu kuma ba su kai ba. So ga su nan dai gaba ɗaya story ɗin da na ɗoɗɗora, za ku ga cewa ga shi nan. Wannan na ɗora shi ne a ranar farkon 2021, sannan wa'annan za ku ga cewa tun 2019 ne. So wannan shine story ɗin da dai na yi ta ɗorawa a kan Facebook ɗina. So kai tsaye idan akwai wanda ya burge ka a cikin nan, za ka iya yin downloading nashi. So yadda za a yi kai downloading nashi kuma, bayan ka buɗe shi kamar haka, so daga can sama za ka kalli inda aka ɗan yi ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna a kai. Bayan ka danna akan ɗigo-ɗigon nan guda uku, daga nan za ka kalli inda aka rubuta save video.
So kai tsaye sai ka danna a kai. Kana dannawa, wannan bidiyon kai tsaye gashi nan ya yi saving. So wannan shine hanyar da muka ce za mu nuna muku yadda za ka kalli posting ɗin da kai da kuma story da ka taɓa ɗoɗɗorawa a gaba ɗaya rayuwar da kai da Facebook ɗinka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riga samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode, sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.